Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da zan ce Juma'a, kuma ina mana fatan alkhairi. A program ɗina da na saki jiya wanda ya shafi Pi, inda na yi references da bayanai da Abubakar ya yi, kuma a ƙarshe na ba da wa misali, nake cewa idan ina tattaunawa akan harkan Pi ko general cryptocurrencies, nakan ji daɗin yadda ake samun musayan muhawara tsakanin mentors ko leaders. Har nakan ce muku nakan yi sha'awan abun, sai in tuna yadda malaman hadisi suke kawo wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma zaka ga duk akan hadisi ɗaya ake magana. Kuma hakan alkhairi ne ga jama'a, saboda kowa yana ƙoƙarin kawo irin fahimtarsa ne, ba suna ƙoƙarin ɓatar da mutane ba ne. Malaman hadisi nake magana. So now bari mu dawo wannan ɓangare na cryptocurrency, tunda muna magana ne akan Pi. Abubakar ya yi bayanin cewa duka Pi ɗin da ya fita ya shiga exchanger, to ko da an dawo da shi, ba fa zai koma ainihin cikin ƴan uwansa ba ne. A'a, yanzu ya zama saniyar ware, amma kuma ba wai ba shi da amfani ba ne, sai dai darajarsa da kimarsa ba zai kai wancan waƴanda suke cikin gida ba a fitar da su ba. To da safen nan sai na ci karo da wani audio wanda ɗaya daga cikin members ɗinmu, shugaban Salinga TV Pi Community na Nasarawa State, Abdullahi Baihaqi, na ga ya sa a group ɗinsa na Nasarawa. Na saurari bayanan wani, daga jin muryarsa dai sai ina ganin kaman shi ma mai shekaru ne irin na, tunda ba bidiyon sa na gani ba, ma'ana ba matashi ba ne, ya ɗan ɗaga a tunanina, a harsashe na ne wannan, ban san shi ba. Kuma ban san sunansa ba, amma dai na ji ya kira kansa da Akawal. Ya ce waƴansu mutane suna turo mishi da tambayoyi dangane da wancan bayani da shi wancan bawan Allah ya yi. Ya ce to wasu suna cewa Akwal, me za ka ce? To sai a nan na tsinci wannan sunan Akawal. Idan haka ɗin ne, to alhamdulillah, in kuma na yi kuskure gurin faɗar sunan, a yi min gafara da Allah. Wanda kuma ya san shi wannan Akawal ɗin, ya taimaka min da lambar wayarsa da Allah. Domin muna buƙatar ire-iren su a Salinga TV don mu dinga tattaunawa da su kai tsaye. Muna so mu riƙa yin live program da su kai tsaye, ba ma su ba, duk wani mentor ko wani leader za mu riƙa yin live program da su a TV kai tsaye. Kuna bugo musu waya, kuna ainihin tambayan, saboda yawancin ku kuna neman inda suke ku same su, amma babu hali. To ina ganin za mu riƙa yin wannan ba don komai ba saboda ku san su, ku gan su, kuma ku riƙa musu tambaya kai tsaye suna ba ku amsa. Ina ganin insha Allahu rabbi nan ba da jimawa ba za mu fara haka. Amma bari mu ɗan yanko kaɗan daga cikin batun shi wannan bawan Allah, ku ji da ainihin kunnuwanku, so that waƴanda ba su ji ba su ji, wanda kuma suka ji su ƙara ji, su ƙara fahimtar wani abu. Domin duk lokacin da ka karanta littafi sau ɗaya, to in ka ƙara na biyu za ka ƙara fahimta a bisa na farko. Hakan ƙara na uku za ka ƙara, menene ake cewa, za ka ƙara fahimta a bisa karanta shi da kai na biyu. Haka haka haka. Ko fim ne kake kallo, idan ka tsaya ka kalli fim na farko, to lokacin za ka kalla na biyu za ka ƙara fahimta a bisa na farko. Za ka ga wani abu, ko za ka ji wani abu, ko za ka ƙara fahimtar wani abu, ka ce ai ko lokacin da na kalli wannan abu na farko ban fahimce shi ba. Saboda haka bari mu yanko kaɗan daga cikin bayanan shi wancan bawan Allah Akawal da yanda yake magana akan shi bayanin da Abubakar ya yi. Ga wannan.
Na ƙoƙari bakin gwargwadonsa akan maganar Pi. Duk da ban san sunansa ba, amma mafi yawa ina ganin videos ɗinsa ne a TikTok. Gaskiya a TikTok kaɗai nake ganin videos ɗinsa. Mutumin kirki, Allah ya saka masa da alheri. Ya yi magana akan bidiyon, yana magana akan cewa shin GCB gaskiya ne kuma kowanne Pi za a kashe shi ne da farashin GCB ko kuwa a'a? Har yayi magana ya ce waɗancan da suke cewa Pi ba zai wannan darajar ba, ya ce suna ƙoƙari kuma suna magana ne based on ilimin da suke da shi, ilimin da ake amfani da shi a cikin cryptocurrency. Suna amfani da wannan ilimin. Amma shi kuma sai ya kawo tasa fatawar na cewa Za a kashe Pi da GCB consensus price, ma'ana global consensus price. So wannan price da za a ba wa Pi, za a ba wa Pi ne wanda yake ba a tura shi ko an saye shi daga wata exchanger ba. Ina tsammanin insha Allahu haka ne maganar take. Ya ce Pi ɗin da zai yi wannan daraja ɗin ta GCB shine Pi ɗin da ba a fitar da shi daga cikin wallet ɗinsa ba tun da aka yi migration ɗinsa. Wanda duk aka siyo daga exchanger to ya rasa wata shaida ta cewa shi cikakken Pi ne ɗan gida, bai san ko ina ba sai gida. Sai ya ce to ya rasa abin da ake cewa purity badge. Duk wanda aka siyo daga exchanger ya rasa purity. Ganin shi za ka yi a jikin token ɗin ba, amma dai can daga ƙarƙashin ƙasa akwai shi kuma ana gane shi. Saboda haka ga wanda ya sai Pi a exchanger ya san da cewa ya siyi banza kenan, ba zai taɓa kaiwa farashin GCB ba, sai dai ya tsaya a farashin kasuwa. Wannan ita ce maganar da ya yi, kuma ita ce wadda ta ɗan yamutsa hazo, saboda da yawa sun siya, da yawa sun siyar. Fatabarakar Rahman. So wannan shine abin da aka yi ta turo min yau, aka yi ta turo min har wasu daga cikin magabata ma manyan mentors ɗinmu masu albarka suka ce dan Allah Akawal kaɗan yi bayani jama'a su fahimci wannan magana. Na ce to insha Allahu ga ta zan yi bisa umarnin magabatanmu. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alheri. Allah ya ba mu ikon faɗin daidai, ya ba mu ikon sanin gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ita. To, da farko wannan magana ina so jama'a su kwantar da hankalinsu. Ina ganin an ɗan samu kuskuren fahimta ne daga inda aka samo labarin, ko kuma wanda ya ba su labarin shine ya kuskure. Da farko, in aka ce badging, muna da badging, badge ko BATCH, badge, kamar a ce bajo, baji, shaida ko wanda za ga ana sa bajo a jikin riganmu ta makarantar firamare da sauran abubuwa. So wannan badge ɗin muke magana. So idan aka ce badge a cryptocurrency, muna da abin da ake cewa badge, amma we have nothing like purity badge. Ba mu da wani abu da a cikin cryptocurrency, iya ɗan ƙanƙanin ilimin da Allah ya sa muka yi, da za mu ce wai akwai wani wuri da muka zo muka ci karo da wata kalma wadda take ta purity badge. Gaskiya wannan kalmar ma.
Yawwa, to alhamdulillahi, na tabbata mafi yawanci idan muka yi comparing da maganar shi Abubakar, muka yi comparing da na kawai, duka zaka ga they are on the same page. Yes, duka suna page ɗaya ne, ma'ana suna ƙoƙari ne su fahimtar da mutane. Kar mu manta wannan ilimi yanzu ne yake zuwa mana. Wayanda ma suka yi nisa a kai su ma har yanzu fa suna bahas ne a kai. Yawwa, za su iya magana yau, kaga gobe kuma sun canza sun kawo wani abu daban. Ƙwarai da gaske za ka ga sun kawo, sun yi magana yau, gobe kuma sun kawo wani abu daban. Su ce to ga update, ƙarin bayani akan abin da muka faɗa da. Yawwa, ga masu bin addinin Musulunci, littafin Allah ne kaɗai babu kuskure a ciki, kuma har abada babu kuskuren, domin shi wanda ya yi littafin, ma'ana maganganunsa ne a ciki, shi dama baya kuskure. Allah kenan, Allah baya kuskure kuma baya taɓa yin kuskure. Yana ɗaya daga cikin siffofin Allah. Yawwa, so now abin da nake so ga mabiya, kar ku kawo faction tsakaninku, a'a, dukkansu kamar yadda na ce, dukkansu they are on the same page. Kar kai mamaki an jima nan kuma wani kuma ya fito ya ce a'a, shi kuma ga fa fahimtarsa. Ka gani? So abin ilimi ne, ilimi kuma haka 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 har a ƙarshe dai a je a danganta shi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin dama shi ne mai ilimi, shi ilimi ne, shi kawo ilimin, kuma shi ya ɗan ɗiga mana ilimin. Kai dai abin da muke so mu baku shawara, kar ka daina mining. Kuma shawarar da mentors da leaders suke bayarwa akan sayarwa sayarwa, to in ba ya zama lalurar lalurori ba ne, ko mutuwa ko ciwo mai tsanani ko kaza kaza kaza, shine. Amma dai ana harshashe wannan abu, darajar shi yana da kima. Lokacin da ya nuna, za ka fi ƙarfin muhallinka daidai gwargwado, za ka fi ƙarfin abin da za ka ci, za ka fi ƙarfin suturanka, zai zama ba mai bin ka bashi, saboda zai iya wadatuwar da za ka biya duk wani basussukan da ake bin ka, ko da bai kai wancan abin da kuke tunani ba. Ina jin mun sha faɗa muku wannan, don muna kore muku ma wancan tunanin, amma dai muna ƙara gaya muku cewa za ka ƙetare, yawwa, za ka fi ƙarfin tsara, za ka nisance su, ba nisanta na wulaƙanci ba ko na girman kai, a'a, ba shi nake nufi ba, a tsari na ainihin trading nake nufi. Saboda haka kada bayanai na mentors wani lokaci ya riƙa rikitar da ku. Dukkansu a page ɗaya suke, suna ƙoƙarin ilmantar da mu ne akan wannan harka. Kuma kamar yadda na ce maka ne, karatu daban, fahimta daban. Ko a addini abun haka yake, karatu daban, fahimta daban. In kana sauraron tafsiri da ake yi Ramadan, yanda wannan ya karanta ya fassara, haka zaka ji wancan shi ma ya abun ya fassara iya irin fahimtarsa, amma duka dai abu ɗaya ake karanta, to fahimtar daban-daban ne. So muna fata Allah ya taimake mu. Pioneers, kada a yi wasa da mining, kuma kada a yi wasa da Pi. Da fata Allah ya yi mana jagora. Ƙarshe muna roƙon Allah, wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka cusa ma shugabanninmu adalci, mu kuma ka ba mu ikon yi musu biyayya. Assalamu alaikum.